Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gajiyar sashi na 191(3) cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya da aka mai gyaran fuska a 1999. Sadara ce wadda ta ba wa gwamna damar ya zaɓi mataimakinsa idan an samu gurbin mataimakin. Tuni gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa sunan Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai masa mataimaki domin majalisar jiha ta Kano ta amince da shi. Wannan dai ya zo ne bayan tinja-tinja da sato kasa katsi da aka yi da mabambanta ɓangarori, kama daga ɓangaren Sanata Barau Jibrin, ɓangaren tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, har ma da ɓangaren tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Ko da yake dai wannan labarai ne wanda ba su tabbata ba, batu ne da ake yi irin na siyasa. To amma dai kowa ma yaya ne, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura sunan Murtala Sule Garo a matsayin wanda yake so ya masa mataimaki a wannan lokaci bayan yin murabus ɗin tsohon mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Sai dai hankulan al'ummar jihar Kano ya karkata kan yadda gwamnatin Kano ta yi watsi da yankin su Kawu Sumaila, yankin da aka ce bai ƙara yin mataimakin gwamna ba tun bayan shuɗewar mulkin su Kabiru Gaya. Amma ya kuke gani a jam'iyyar ta APC, yankin da aka hana musu wannan dama ta yin mataimakin gwamna wanda ya zamto shine burinsu, shin za su iya yin biyayya ga shugabancin ita wannan jam'iyya?